Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Musliman kasira hadatu minna ilayka ya Rasulallah. Ya wa hajiya inna addu'a ba makaranta mata kul wallahu kafa uku, Allah ya ji kanta.
Amin.
الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وأما قول الله تعالى فيه ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، فعلى مذهب كثير من الفقهاء والمحدثين أن هم نفسي لا يؤخذ به.
Wa amma qaulullahi ta'ala, amma faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki fihi a cikin sha'anin Annabi Yusuf alaihi salam, walaqad hammad bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Wannan kalmar hammat bihi, ta himmanci da shi, fa'ilin na ita Imra'atul Aziz ne hiya, wa hamma shi kuma fa'ilinsa huwa yana kuma kan Annabi Yusuf alaihi salam. Sai ce lola an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga hujjoji daga Ubangiji ko kuma hujja daga Ubangijinsa ba. Ya ce ba da wannan ba shi kenan. To wannan faɗar shi take yake son ya warware abinda an suke ɗaukan cewa wannan ayar ta nuna akwai laifi ga Annabi Yusuf alaihi salamu kenan. To yake so ya warware, sai ce ala mazhabi kasirin min al-fuqaha'i wal muhaddisina, a bisa tafarki mafi yawan malaman fiqh da malaman hadisi shine anna hamman nafsi la yu'akazu bihi, cewa hamma na zuciya ba a kama mutum da shi, wala sassayata kuma ba laifi bane.
لقوله صلى الله عليه وسلم عن ربه إذا هم عبدي بسيئة فلم يعملها كتبت له حسنة.
Saboda faɗar sale salatu wassalam hadisi da ya rawaito daga Ubangiji, wato hadisi kudusi, idza hamma abdi bi sayyi'atin, idan bawa na yayi nufi ya himmanti da aikata mummunan aiki, falam ya amalha, ko bai aikata ta ba, kutibat lahu hasana, sai rubuta masa kyakkyawan aiki.
Fala ma'asiyata fi hammihi idan.
To ashe ba laifi a cikin hamman Annabi Yusuf alaihi salam, ashe babu.
Wa amma ala mazhabil muhaqqiqina min al-fuqaha'i wal mutakallimina,
Amma abu sa mazhabar muhaqqiqina daga cikin malaman fiqh da malaman kalamu, malaman tauhidi,
Fa innal hamma idza wudinat alayhi an-nafsu sayyi'atun.
Cewa innal hamma, cewa shi hammu idza wudinat alaihi nafsu, idan zuciya ta riga ta kafu ta tasmimi ta yanke, to yana zama sayyi'a.
Wa amma ma lam tuwaddan alaihi an-nafsu min humumiha wa hadariha wa hadiraha fa huwa al-ma'fuun anhu.
Amma ma lam tuwaddan alaihi nafsu, wanda zuciya ba ta riga ta yanke ba, ta yi gidigat a kansa ba, min humumiha, daga humumu nasa, wa khawatirha, ta ƙarshe ƙarshenta, wa huwa al-ma'fuwu anhu, shi abin yi wa afuwa ne.
To wa hadha huwa al-haqqu.
Yace wannan shine gaskiya.
To fa yakunu insha Allah hammu Yusufa min hadha.
Yace zai kasance in Allah ya da hammu Yusufa Min haza shi wa Abdullah ibn Fodi shi ma a cikin da ya ta'awi da abin da ya tafi kenan cewa hamma bi dafi hamma bi wa'azi ya ce duk ba shi ba.
To.
Hammar bihi wa hamma biha ko amma ai ma afuwan anhu baya cikin wanda ake kawo mutum da shi sai ma a rubuta masa hasana. To su abin da sunan suka tafi muhaqqiqun sun ce ba wanda ya fito da abin a fili kwalo-kwalo shine Hujjatul Islam da Gazali, shi ya suka ɗauki maganar shaza huwal haqu.
To.
Yace abin da yake cikin zuciyar huɗu ne. Akwai hadir kawai ya ɗarsu a cikinta, wannan bayan da ɗan adam zai iya, ko sha'awa ko ƙiyayya in za ta ɗarsu a zuciya, ba shi da yana zai iya kare kansa a wannan. To wannan ba a kama mutum da shi. To kaushi na biyu shine hadisin nafsi, ita zuciyar ta karɓi abin ko ta dinga tattauna shi, shi ma ba a kama mutum da shi. Na uku shine hukumul kalbi, ta yanke hukunci tana jin daɗin abin ko ba ta ji, shi ma ba a kama mutum da shi. Na huɗu shine hammu, shi yake kama mutum, ta yanke lallai za ta yi ko ta yanke lallai ba za ta yi ba. To idan ta yanke za ta yi, in abin ba mai kyau ba ne, to ɗayan biyu, in ta yi za a rubuta wa mutum zunubi ɗaya, in kuma bai yi ba to ɗayan biyu, in ma tsoron Allah ne ya hana shi, in ma wani abu ne ya masa kandigarki ya hana shi. Idan tsoron Allah ne ya hana shi, kutiba lahu hasanatun kamila, ta rubuta masa kyakkyawan aiki. Amma in wani aiki ne, wani abu ne masa kandagarki ya hana shi, sata yake so zai yi, sai zama an zuba jami'an tsaro, bayan da zai iya satar bai yi ba, sai an rubuta masa zunubin. Da zai mutu a wannan lokacin, gobe kiyama a cikin masu laifin Allah zai tashe shi. Idan wata alfasha zai aikata, ya gama yankewa, wadda zai daita sai take, ba tsoron Allah ne hana shi ba, ko kuma aka kasa samun gurin da zai samu dama ya yi, to wannan sai an rubuta masa wannan laifin. In ya mutu a wannan halin sai an rubuta masa zunubin wannan abin. Ya ce to wannan shine matsayin hannu. In tsoron Allah ya hana mutum, za a rubuta masa lada cikakke. In wani abu ne ya hana shi aiwatarwa, to za a rubuta masa laifin wannan. Akwai wata rana ko na makaɗin nan nake ba su labari, wata shekara da aka zo da wani abu da za a yi. To shi wanda aka zo zai yi abun yana da abun da zai yi da kuɗi da komai, sai ce sai ya tambaye ni. Da ya tambaye ni sai na ce masa wannan abun a gurin shari'a ba daidai ba ne, sai ce an bashi. Kuma a wannan lokacin shekara ta kai 25 da wannan maganar. A wannan lokacin in za a yi abun ba zai gaza samun miliyan 90 ba ta wancan lokacin. Sai ce an bari. Amfani da zai samu. Yana cewa an bari, a wani a gurin sai ya firgigi haka ya kalle ni ya shiru. Ya san in yi magana a lokacin sai kore shi kuma sai su bata, sai ya shiru. Sai da muka rabu sai ya bi shi ya yanzu wane, saboda wannan kalmar magana da aka ce abun ba shi da kyau sai ka bari. Gawan gaga istighfari nan, ai da sai a je a yi kuma sai a tuba. Sai ya ce masa ashe ba ni da muƙiyi kamar ka, wannan shawarar da ka ba idan na ɗauke ta na yadda zan yi, in na mutu a daren nan gobe kiyama a tutan masu wani laifin Allah zai tashi da ba na tabbas rayu. Wannan tsoron Allah sai hana shi. To mutanen yawan fiye wannan tunanin ne ba su sai ina mutuwa a cikin tutan masu laifin don ya zama hammu, ya zama hammu, ya ce ba zai ba. To na Annabi Yusuf alaihi yana daga cikin wannan. Eh, shine yana cikin wannan laula an ra'a burhana rabbihi, shine ya hana shi alayhi salam.
Wa yakunu qawluhu wa ma ubri'a nafsi al-ayata.
Wato faɗarsa maɗaukakin sarki wa ma ubarri'u nafsi ɗin nan da aka faɗa a cikin suratu Yusuf, ai ma ubarri'u min hazal hammi, ba na iya raba ta da wannan hammu.
Aw yakunu zalika minhu ala tariqi tawadu'i.
Ko kuma yakunu zalika minhu, Wannan zai kasance daga gare shi Annabi Yusuf alaihi salam zukiya qablu wa buri'a. Shine.
Fa kaifa wa qad aka Abu Hatim an Abi Ubaidata anna Yusufa lam yahumma.
Ya za ka yi cewa wa qad haka Abu Hatimin an Abi Ubaidata, Abu Hatim ya hakaito daga Abi Ubaidata cewa anna Yusufa lam yahumma, cewa Annabi Yusuf alaihi bai hamma din ba.
To wa annal kalama fihi taqdimun wa ta'khirun.
Akan zancen larabci akwai taqdimu da ta'khir, ita ayar haka ta zo.
To ai wa laqad hammad bihi walaula an ra'a burhana rabbih la hamma biha.
Shine mubarir din, shine maganar ta larabci cewa taqdimi aka yi. Shi a cikin ayar sai aka yi wa laqad hammad bihi wa hamma biha, amma laula an ra'a burhana rabbihi, sai ce taqdimi da ta'khiri ne kawai gabatar da abin akai, amma a ka'idar zancen wa laqad hammad bihi laula an ra'a burhana rabbihi wa hamma biha, shine taqdimi da ta'khiri. Hammad bihi laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga burhana daga ubangijinsa ba, la hamma biha, da shi ma sai ya himmantu da ita, ashe bai yin ba. Yace akan haka ake tafiya.
Wa qad qala Allah.
Kuma larabci na zuwa da wannan da yawa, akwai duk sun kama misalai iri-iri na larabci, laula an yi tadaraktuka law waqa'ta fi kaza, ba aka din ba, ba dan kariyar da ne maka da ka fada. To irin sa ne wannan, yana da misalai da yawa a larabci da ake yi, da suka ce kuma ita wai laula ba a gabatar da abin nan ɗinta jawabin nata, aka ce yana yiwa a larabci, nan yayi kuma sun ba da misalai da yawa cewa ya inganta ba sai an shafe shi ba. Gabatarwa da jinkirtarwa shine yafi akan shafe jawabin laula ɗin.
وقد قال الله تبارك وتعالى عن امرأة ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Wa qad qala Allah tabaraka wa ta'ala anil mar'ati, Ubangiji madaukin sarki ya faɗa akan matar. Matar ya ce imra'atul azizi wa laqad rawatuhu an nafsi, ni ce na neme shi, fasta asama, shi kuma yaki. To kaga ba a yin ba kenan, fasta asama.
وقال تعالى كذلك نصرف
عنه السوء والفحشاء. Allah ce kazalika linusrifa anhu su'a, haka muke dan mu ga juyar masa da as-su'a, ma'anarta a nan az-zina shine su'a, wal fahsha ko shine miyagun kalmomi na batsa, duk ba shi ciki.
wal fahsha,
Alayhi salam.
Wa qala ta'ala
wa gallaqatil abwaba wa qalat hayta lak qala ma'azallah innahu rabbi ahsana
maswaya.
Yawa.
Al-ayata.
To nan ma wata aya ta sake shaida cewa ba fa abun wala wa gallaqatil abwaba, ta rufe ƙofofi, domin gallaka shine fa'ala.
To.
Tagalik tafa'il yurid yadullu ala taksir. Tafa'il ɗin kenan da yawa, ta rufe ƙofofi daban-daban. An ce ƙofofin sun kai bakwai, duk sai da ta kulle su. Duk abin da zai faru a gurin ba wanda zai sani, ko ɗure abin ba za a ji ba. Sannan ga ta kyakkyawa, sannan ga Annabi Yusuf alaihi salam fi unhuwa ne shabab, yana kan ganiyar ƙuruciya, sannan kuma bako ne, ba dangi iya ba na baba, sannan kuma bawa ne, duk abu ne babu babun kunya. Amma tun daga ran da ya fito daga hannun mahaifinsa alaihi salam har ran da ya bar duniya ba ta abu sofa ne ya taba shi ba alaihi salam, samu ba. Salam. Kaga da ta rufe ƙofa ta ce hai talak, ta yi kiransa akan wannan. Allah da ce kala ma'azallah, yana neman tsere a gurin Allah. Innahu rabbiya, sha ubangidana, wato sarkin azizu Misra kenan, a hasana wasu waya, ya kyautata zamana a hannunsa.
Al'ayata.
Al'ayata la yuflihu zalimuna, in haka da mai ɗakin sa ban kyauta ba, na zama azzalimi, bai kamata ba.
Qila fi rabbi Allahu.
Wata kada aka ce fi innahu rabbi ɗin nan ana nufin Allahu, wakila al-malik, ta wadda aka ce sarkin Misra ake nufi.
To Wakila hamma biha ay bi zajriha wa wa'ziha.
Shine hamma biha bi zajriha wa azaz, wato tsawatar mata da kuma yata wa'azi.
To wakila hamma biha ay gammaha imtina'uhu.
Ya ce hamma ɗin nan ai gamma, ya gamma tana zuwa a larabci hamma bi ma'ana gamma.
To.
Gamma ai gammaha imtina'uhu anha, wato ya bakanta mata kenan.
To.
Su inda i bakanta mata i shine ma'ana hamma biha din, sai bakanta mata rai.
To wakila hamma biha nazaran ilaiha.
Yace aka ce
wakila hamma bidarbiha
wa dafiha, shine aka ce hamma biha nazara ilaiha, ya dube ta ne.
To.
Wakila hamma bi darbiha wa dafiha, sai ya nufin dukanta da ingije ta.
Dafiha. Wakila haza kulluhu kana qabla nubuwati.
Aka ce dukkan wannan ya kasance ne kafin annabtarsa.
Wa qad zakara ba'duhum ma zala an-nisa'u yumninna ila yusufa mailan sha'awatin hatta naba'ahu lahu wa alqa alaihi haibatan nubuwati fashagalat haibatuhu kullu min ra'ahu an husnihi.
Wa qad zakara ba'duhum, wancan kalmar hamma bi darbiha wa daf'iha, sai rukudu ya ce kullu haza ta'assufun, kawai wahalar da kai ne.
To.
Wayancan hujjojin da aka bayar wanda suke da dangantaka da shari'a ce su ne daidai.
To.
Hamman ne kawai. Ya ce to shashen su kuma sun ce ma zalan nisa'u, mata ba su gushe ba, ya milna ila yusufa, suna karkata ga annabi Yusuf maila shahawatin, karkata ta sha'awa, duk matan gari. Ana ka cewa wa qala niswatun fil madinati ko imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Yasa maka na son tambaye ku me yasa aka ce qala niswatun, ko mata ne, bai kuma ce qalat niswatun. Inda an ce qalat niswatun da duk matan kasan ne suka faɗa, amma ce qalat niswatun tsirarin mata ne na fada, na manyan mutane, ba duk matan ƙasar ba ne. Yasa ka cire ta ɗin. Takalil ne na ƙarancin matan ba'arinsu ne suka faɗa. Imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi ƙarshe gafa hubban inna lanara fi dalalin mubin. To suna karkata gare shi karkata ta sha'awa. Ta dama ita mata sarki kin san sai ta shirya gadar zare, ta tara mata ta ba su wuka su yanyanka mata abubuwa ana cin abinci. Sai ta ce da shi fita man ka gaishe su, na ya tara mutane. Yana wucewa ce sannan ku da aiki, suna ɗaga kai. Kullu hasha lillahi ma haza bashara, ke tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ba mutum ba ne. In haza illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne mala'ika, a mala'ika ma irin manya-manyan mala'ikun nan ne, kaɗana aidiyahun duk suka yanke hannu. Kenan sai ce to wannan jarababbun banza, ganin kuɗe kuka ni shekara nawa ne da shi, ta kin fi mu gaskiya. Ya Yusuf ai sai ka saurare uwar gidan nan taka. Sai ki abu ya taso haka, shi ne ce rabbi sujina ahabbu ilayya ma yad'uni ni ilayya, yaran na kusan kurkuku na fi son Allah ka kai ni qura. Wanda shi ma ka san babu tafdili a cikin ahabbu ilayya din a ka'ida, ba fi'ilin tafdili ba ne, ba ana nufin yana son wancan abin da suke yi ba kuma ya fi son kurkuku, ba kurkukun kawai yake so, wancan ba ruwansa da shi. To hatta na ba'ahu Allah, har sai lokacin da Allah ya bashi annabta, fa alqa alaiha haibatan nubuwa, sai Allah ya sa masa kunkur jinin annabta. Fa shagalar haibatuhu kullama ra'ahu an husnihi, sai kwarjinin annabta ya shagala da duk wanda ya gan shi, sai ya shagala da shi gaba da kyan, kowa dai da kallon kyan kuma sai kwarjinin annabta. Ce shi annabi Yusuf alaihi salam lokacin da suka gan shi kyau, Allah ya bashi rabin kyau. Sannan a lokacin akwai kuma razana, hankali cikakke, ga kyan jiki ga kuma nutsuwa, dole duk wanda ya ga wannan sai ya kiɗi. Wani abin da Allah ya bashi kenan, suna ganin saka kiɗi ne. To da annabta ta zo sai aka rufe kyan da kuma kwarjini na annabta. Su ne masu sharhin wannan gurin suke cewa Ba mamaki ba wai annabawa ba, masu yawan ibada ma in suka kai suka komo haka Allah ke sa musu kwarjini, duk wanda igansa sai gabansa ya faɗi. Yasa shi yasa annabi alaihi salamu ya ninka annabi Yusuf alaihi salamu a kyau, amma shi saboda haibar da Allah ya bashi wannan kyan baya jan hankalin kowa, da an gan shi sai kwarjini. Yanzu in ba shi ya baka haƙuri ba sai zuciya ta kama ga pap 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 haka take. Ya taba haɗuwa da fadalatu, ya kwana ya kwana can gaban sai fa ya tafa shi, sannan sai hankalinsa ya kwanta. To yana yin wannan, wani ya tashi jiki na rawa sai ce hamni alaika fa inni lastu bi maliki, kwantar da hankali ba wa saraki ba ne, ana ibnu imra'atin min quraish ta kulil kadida, ne dan mace ne a quraisha tana cin jirgi, sai kwantar da hankalin ka, sannan hankalin mutum ya kwanta ko da kwarjinin annabta. Yasa ba a ganin kyan ta hanyar wannan. Sannan kuma wannan kwarjinin da ladabi ba wanda yake iya daga kai ya kalle shi. In ka duba abinda sallallahu abin da Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya faɗa lokacin da yake cewa da ba abin da yake so a rayuwarsa irin raba annabi sama da duniya, ba abin da yake so. Yace ya tabbatar da ya mutu a wannan hali da wuta zashi. Yace amma daga baya sai na musulunta, ba wanda nake so kamar sa, amma kuma ba zan iya daga kai in kalle shi ba, bana iya ganin sa. Shi ko na haka yake, shi ko daga cikin ladabi na zama da shi a rasa duk wanda ya zauna tare da shi to haka zai ya sun da kai ba a daga kai. Ce duk wanda ya haka sai ya tafi wuta kowaye, ba wanda ya isa in yana gurin ka annama ala ru'usihim ad-dayr, haka kowa zai shiru in ya faɗa sai dai a yadda, ko ba a mamaki, ba wanda zai faɗi magana annabi misali in yi hannun da fuskar sun ta kota, duk abin da kake tsammani ya wuce haka alayhi salam.
Wa amma khabar Musa sallallahu alaihi wasallama ma aqatilihi allazi wa kazahu.
Amma fa wato amma labarin annabi Musa alaihi salam ma a qatilihi tare da wanda ya kashe allazi wa kazahu, wanda ya hambare shi, hambararsa a san mai ƙarfin gaske ne annabi Musa, akwai ƙarfi.
To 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 wa qad nassa Allah ta'ala annahu min aduwwihi.
Haka Allah ya yi shi. Ubangiji madaukakin sarki ya nasansa cewa wanda aka kashe din yana ga cikin magautan annabi Musa alaihi salam.
To wakila kana min qibbi lazina ala dini fir'auna.
Da aka ce yana cikin kiuda wanda suke cikin addinin Fir'auna.
To wa dalilin surati fi hadha kullihi,
Dalilin surar a cikin wannan baki ɗaya,
annahu qabla nubuwati Musa,
cewa wannan da ya abu ne kafin annabta annabi Musa alaihi salam.
Wa qala kadadatu wa kazahu bil asa wa lam yata'ammad qatlahu.
Yace Qatada ce wa kazahu bil asa, wato ya doke shi ne da sanda, walam ya ta'ammad qatlahu, bai nufin kashe shi ba.
To fa'ala haza la ma'siyata fi zalika.
Akan wannan babu saban Allah a cikin wannan, tunda ba nufin kashe shi ba.
Wa qawluhu hadha
A hijin ban kwana annabi alaihi salam yana cewa wala amdi qawat wa shubhu la amdi ma qutila bil asa wal hajar. Wanda ka doki mutum da sanda ko ka jife shi da dutse ba qatalul amdi ba ne.
To
Fihi mi'atu ba'ir.
Wa qawlu hadha min amal shaytani.
Da ko faɗan madaukin sarki da ya ce annabi Musa alaihi salam ce haza min amali shaytani.
To wa qawlu
To duk dai wannan ba zai iya zama hujja aka ce annabawa suna aikata zunubi ba.
To wa qawluhu zalamtu nafsi faghfir li.
Eh, faɗa su da ce zalamtu nafsi faghfirli, kamar gafara, shi ma baya zama hujja akan cewa ai annabawa alaihi salamu suna aikata zunubi.
To qala ibnu jurayj qala zalika min ajali annahu la yanbaghi li nabiyyin an yuqtala hatta yumar Umara.
Umara. Ibnu Jurayjin ya ce qala zalika, annabi Musa alaihi salam ya faɗi wannan min ajali annahu la yanbaghi li nabiyyin, domin sha bai halatta ko bai kamata ga annabi ba an ya katula Ya kashe wani hatta yi umara, har sai an masa umarni.
To wa qala an-naqashu lam yaqtulhu an amdin muridan lil qatl.
Eh, naqashi ce lam yaqtulu an amdin, bai kashe shi bisa ganganci ba, muridan lil qatl, mai nufin kisa.
To wa inna ma wa kazahu wa kazatan.
Ya hambare shi ne hambara.
Yuridu biha
dafa zulmihi, domin ya hana shi zalunci.
To
an ce shi wanda aka kashe din yana cikin masu yi wa Fir'auna abinci, ɗabbah ne. To shi kuma abin da yake yi kullum, za a tilasa mutane su je ɗau kowa wa itace. Gidan Fir'auna ba a sayan ice, sai dai a ta kama mutane ana kwato itacensa ana kawowa. To shi kuma wannan ya tsufa, ƙarfinsa ya ƙare, kullum sai ya tilasa masa, in ya ƙi masa shegen duka. Sai ko sai kai ƙararsa gurin Annabi Musa alaihi sai ka ce ce ne mutumin nan ya fi ƙarfi na, kullum duka na yake yana sa ni. Sai Annabi Musa alaihi ya zo ya masa magana, sai ya ƙi. To shi ko ƙarfa ne, shi kenan da make shi zai faɗi ya mutu. Ba nufi yake doke shi zai kashe shi ba, dan ya hana shi zalunci ya kuɓutar da wancan. To sai ya mutu.
وقد قيل إن هذا كان قبل النبوة.
Eh, wata aka ce duk wannan ya afku ne kafin annabta.
To Huwa muqtadat
ko muqtada tilawa. tilawati, shine abin da karatun yake nunawa.
To wa qawluhu ta'ala fi qissatihi fatannaka Tunan.
Futuna. Ya fatannaka futuna.
Ay Ibtilainaka ibtila'an.
Ai, mun jarrabe ka Ibtila'an ba'da ibtila'i, jarraba bayan jarraba.
Ba'da ibtila'.
Ai an kula da abin da yake faɗa cewa muqtada tilawa hadha qabla nubuwa.
Qila fi To.
Ai kaga da ya kashe bakibdin, sai aka yi shiriya a gari, Fir'auna ya tsara a samu a kashe Annabi Musa alaihi salam. Sai wani ya zo ya ce innal mala'a ya atamiruna bika, board da cabinet na Fir'auna suna nan suna shirya yadda za a kashe ka, ka fita, inni laka minan nasihi na wa fakhraja minha khaifan yataraqqab, sai fita a firgice. Walamma tawajjaha tilqa Madiyana, to sai tafi Madiyana, shine je haɗu da Annabi Shu'aibu alaihi salam, har ya aura masa yarsa, kuma ya masa hidima ta shekara 10 ko 8. To daga nan ne kuma ya taho gida, ya zo ya ga gida. Tun dama ya ce masa na jauta min alqawmi zalimi, ka kuɓuta daga azzalimi tun da ka zo guri na. To ya taho hanya da mai ɗakin nasa, shine suka yi batan kai. Sannan kuma hadiri ya taso, aka yi ruwa ba sosai ba, ya ba da sanyi. Shine suka zauna a cikin dawa, daga shi sai su. Ana zaune cikin wannan dawan da zurfi da sanyi, cikin daren kun sai hango haske. Shine sai da matar tasa, ku zauna, inni anastu nara la'alli atikum min habi qabasin aw ajidu 'ala an-nari hudan, in je in zo muku da bantarma ko kuma in samo labarin inda hanya take, in zo ɗauke ku mu tafi. To falama ata hannu da ya Musa inni ana Allah. Ku kaga wancan kafin annabta ne. Yana zuwa ya ce ai Allah ne ke magana da kai, fa kala ana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Sai cire takalma, wa anaktartuka fastami lima yuha, na zaɓe ka saurari abin da zan gaya maka. To shine fa aka ce tambaye shi ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. To.
قيل في هذه القصة وما جرى له مع فرعون، وقيل إلقاؤه في التابوت
Aka ce fi hajji alqissatu ma jara lahu ma fir'auna, ko da abin da ya gudana da shi tare da Fir'auna.
To.
Shine ma'ana fatan naka fituna din. Wakila ilqa'uhu fi tabuti wal yammi.
Wal yammi.
Wata faɗa aka ce wannan fatan naka fituna din shine ilqa'uhu fi tabuti, sa shi a cikin akwati, wal yammi kuma aka sa akwatin aka kuma jefa shi a cikin korama.
To.
Wa gairi zalika da wannan shine fatan naka fituna.
gairi zalika.
Tunda an ce shi Fir'auna masu masa tsatsuba tsatsuba sun gaya masa a Banu Isra'ila za a haifi ɗa wanda a hannunsa mulkin zai tafi.
Saboda haka sai ce dukkan unguwar zoma su haɗu, duk ɗan da aka haifa a Banu Isra'ila namiji ne a kashe shi kawai, amma ya mace a batta. Aka fara, sai bot ko cabinet suka ce masa to in aka ci gaba da haka Banu Isra'ila za su kare, za mu rasa wanda za mu dinga tuza, muna burza masu, muna ta wahalar da su, muna sa aiki hidima. Za a waye gari mu 'yan usuli masu mulkin mu za mu dinga kan mu hidima kenan, ba mu da bayi da za mu yi musu. To da ka a duba. Sai Fir'auna ya ce to shikenan, shekara ɗaya duk wanda aka haifa a ƙyale su, don saboda a samu wanda za a dinga bautarwa. Shekara ta biyu kuma a dinga yankawa. To a shekarar da aka yi afuwa sai aka haifa Annabi Haruna alaihi salam, so da shi baya ciki. Shekarar ta dawo kuma za a yanka, sai aka haifa Annabi Musa alaihi salam. To saboda haka ita kuma ta firgita. Da ta firgita sai Ubangiji ya gaya mata cewa gafa abin da zai faru, in haka ki sa shi a cikin akwati, ki jefa shi a cikin ruwa, ina raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, zan da muke zan sa cikin mursalai. To da haka kawai sai ta haƙura, sai ta jefa shi. Fir'auna yana zaune da mai ɗakinsa, suna zaune, kawai sai aka hango akwati akan ruwa na tafiya, sai a ɗauko shi, ana buɗe ga yaro kyakkyawa. Sai ta mata Fir'auna ta ce a wannan ai tunda bata taɓa haihuwa ba sai mu riƙe shi zama ɗa. Fir'auna da yana ɗarɗar, sai ce haka za a yi, sai ta ce ta yadda, sai ce ya yadda. Sai Allah ce falta qadahu alu fir'auna amma li yakuna lahum aduwan wa hazana. Lamun ba lamul ta'alil ba ne, lamun sayrurat wal ma'ali ne. Sun zaɓe shi dan ya zama ɗa, amma Allah ya ce zai zama abin ƙi, ko ya zama ƙi, dan shi zai zama haƙiƙanin sanadin tafiyar mulkin nasu, kuma hakan ta waye gari.
Wakila ma'anahu akhlasnaka ikhlasan.
Cewa ma'anarsa shine akalasnaka ikhlasan, mun tsarkake ka tsarkakewa, kamar yadda ake saka zinare a wuta a wanke shi duk wata tsatsa da abin da ba mai kyau ba ya fita ya zama tsuran zinaren ne, haka Allah ya masa alayhi salam.
Qalahu Ibnu Jubair.
Ibnu Jubair ne ya faɗi wannan da shi da Mujahidu.
To min qawlihim fatantul fiddata fin nari idza khalastuha.
Daga faɗan Larabawa fatantar fiddata fin nari idza khallastaha, idan ka wanke ta ta tashi tas, ita azurfa ka cire mata dukkan abin da yake jikinta na tsatsa, ta dawo tsuranta, shine fatantar fidda fin nari. To shine fatan naka hutuna, mun wanke ka mun fatalle ka ba ka da komai.
To wa aslul fitnati ma'ana al-ihtibaru.
Asalin fitina ma'anarsa shine al-ihtibaru, jarrabawa.
Wa izharu ma badana.
Ko bayyana abin da ya buya, shine jarrabawa da shine.
Illa annahu ustamila fi urfil shar'i fi iktibarin ada ila ma yukrahu.
Sai dai illa annahu ustamila fi urfi shar'i, an yi amfani da shi ne a urfu na shari'a fiktibarin a cikin jarrabawa da adda ila ma yukrahu take kaiwa yazo abin da rai baya so. A shari'a in aka ce wato iktibar ko ibtila, to abin da rai baya so ne shine.
To wa kazalika
kaga ana ibtila'i a dukiya, ana yi a kuma talauci. A talauci shine rai baya so, a dukiyar ma haka. A dukiyar shine abin da aka ba dan a ce mutum ya ɗauka ya fitar baya so, jaraba ta in ya sai kasa cin jarabawa. Kaga mutum uku da Annabi alaihi ya faɗa, da kuturu da wannan mai kora da ko makaho, Allah ya jarraba su. Ko ne aka tambaye shi me fa so ya faɗi rashin lafiya ta gushe, aka yi masa farwa rashin lafiya ta gushe, me yake so ta dukiya aka bashi. To jaraba da ta zo shine ɗaukan dukiyar a baya. Kaga kuturu bai ci ba, da aka zo ya ce a bawan Allah ayyukan jama'a sun mana yawa ba zan iya ba, kuma rance ya ce a bashi, shi ma mai kora haka. Amma makaho sai Allah ya sa ci jarrabawa, sai ce dukiya ce ta Allah, da ni ma makaho ne, Allah ya bani lafiya ko ya bani dukiya, ɗebi ba bashi tsakanina da Allah, je ka.
Shi ya ci.
وكذلك ما روي في الخبر الصحيح من أن ملك الموت جاءه فلدم عينه ففقعها الحديث.
Haka kuma ruwaya fil khabar sahih, abin da aka rawaito a cikin labari ingantacce, hadisi ne ingantacce, min anna malakal maut ja'ahu, mala'ikan ɗaukar rai ya zo gurin annabi Musa, fala dama ainahu, sannan Musa tamfatsa masa mari.
To.
Mare shi fafaka ha.
Aha, eh.
Sai cire idan. Bari mala'ikan ɗaukar ya cire idansa.
To.
Ya ce alhadisa, ka karanta hadisa a zuwa ƙarshe. Annabta kenan, lam takun nubuwatan muktasaba walau raqa fil khairi ala aqaba, bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u, jallallahu wahibul minan.
Laysa fihi ma yuhkamu ala Musa alayhi salam bita'addi wa fi'l ma la yujibu, iz huwa zahir al-amri bayyinul wajhi jaizul fi'li.
Yawa, ya ce laysa fihi ma yuhkamu ala Musa alaihi salam bi ta'addi. A cikin wannan babu abin da za a yi hukuncin cewa annabi Musa alaihi salamu yayi ta'adda wa fi'li ma la yajibu, ko ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba. Iz huwa zahirul amri bayyinul wajhi jaizul fi'li. Abu zahiri ne al'amarin, fuskarsa a fili take, kuma abin da ijaizi ne.
To, li'anna Musa dafa'a an nafsihi man atahu
bi itlafiha, domin annabi Musa alaihi salam dafa'a an nafsi, kare kansa i min an nafsi man atahu li itlafiha, wanda zai cire masa rai sai ba zai ƙyale shi ba.
To.
Kare kai.
Wa qad tusawwira lahu fi surati adamiyyin.
Yawa, shi mala'ikan ɗaukar rai da ya tashi zuwa sai zo da suran mutum.
To.
Na wasa ya gaba ya mutum da suran mutum, kun shi ga ƙarfi, sai to sai tafka masa bari, tafka masa bari, sai idan ya fita. Mala'ikan ɗaukar rai ya dawo.
To.
Sai tafi kai kara wurin Ubangiji sai ga abin da ya faru. Annabawa malam, subhanallah.
To, wala yumkinu annahu alimun hina idhin annahu malakul mauti.
Ce bai yi bai wato ba zai yiwu ba a wani lokacin cewa annabi Musa alaihi salam alima hina izin annahu malakul maut, a lokacin bai san cewa mala'ikan ɗaukar rai ba ne. Fadafa'ahu an nafsihi mudafa'atan addat ila zahabi aini tilka sura. Sai ya kare shi, ya kare kansa, wato kariyar da adda ila zahabi aini tilka sura, zuwa tafi da idan, wato idan wannan surar da izo da shi ta mutum, sai da idan ya fita.
Subhana allati tusawwara lahu fiha almalaku imtihanan min Allah.
Wato surar da mala'ikan ya suranta da ita, imtihanan min Allah, domin jarraba daga Ubangiji.
To, falamma ja'ahu ba'du wa alamahu Allah ta'ala annahu rasuluhu ilayhi istaslama.
Istaslama, ka gani? Amma yanda ya zo ba'adu bayan wannan, wa alamahu Allah ta'ala annahu rasuluhu, Allah ya sanar da shi sa annabi sa, wato manzansa ne, wato jakadansa ne, dan sakonsa ne aka turo shi, istaslama, sai miƙa wuya.
To, walil mutaqaddimina wal mutaakhirina ala hadha al hadisi ajubatan hadha asadun ha indi wa huwa ta'wilun shaykhina al-imam Abi Abdullah al-Mazini.
Yace lil mutaqaddimina wal mutaakhirina ala hadha al hadisi ajwiba. Mutaqaddimun na malaman musulunci da mutaakhiruna akan wani hadisi suna da jawabai da yawa. Sai ce asadduha indi, mafi dacewa ta a guri na, mafi ƙarfi a cikin hujjojin. Ya ce u'allimu hurrimayata kulla yawmin falamma sadda sa'iduhu ramani. Ita ce wadda suka yi da falamma sadda sa'idu ramani, falamma sadda sa'iduhu ramani, wa kam allamtuhu nazmal qawafi falamma qala kafiyatan hajani. To asadduha in mafi ƙarfin hujjar inji alkali, wa huwa ta'wilu shaykhina, shine fassara da shehun Al-Imam Abi Abdullahi al-Maziri.
Maziri.
Ya ce faɗarsa wacce ta fi ƙarfi.
Wa qad ta'awwalahu qadiman Ibn
Ibn Aisha. Ibn Aisha ya fassara ta tuntuni dama.
To wa gairuhu ala sakkihi wa dalamihi bil hujjati.
Eh, ta cewa sakihi wa ladamihi, wato ije shi da kuma marinsa.
To.
Amma bil hujjati, da hujja, ba wai mari na zahiri ba ne. Wai hujja ce. Wa baƙi aini hujjati, da kuma cire idan hujjarsa.
To.
Shi ma Laraba suna amfani da irin wannan.
To. Wa fakki aini hujjati.
Da kuma wato cire ido.
To. Wa huwa kalamu.
Cire ido faƙawo ake sa da shi.
To.
Cire hanci kuma ja'adu. Cire haƙori kuma qal'u. Kowane yana da kalmar da ake amfani da ita.
Wa huwa kalamun musta'malun fi hadha al-babi fil lughati.
Lugati wa ma'rufun.
Ma'rufun.
Zance ne da ake amfani da shi a wannan babin a lugar Larabci kuma sananne ne. Yace akwai wannan.
Wa amma
Ba shi a hadisin daidai da magana hadisi ingantacce cewa Allah ya ga Annabi Musa alaihi in zai mutu sai an sanar da shi, an bashi zabi ko ya mutum ko kuma a ƙyale shi. To lokacin da aka tashi jarraba sai mala'ikan ya zo ba a gaya mar ba. Shi kuma da ya gan shi da sura ta mutum, tunda mai ƙarfi ne, kawai sai ya make shi, mare shi. Mala'ika ya koma, idan wannan ya fita da yake a surar mutum ya zo. Sai Ubangiji ce to koma, ai mala'ikan ɗaukar rai zai yi, amma a je da saniya. Annabi Musa alaihi ya sa hannunsa duk ya shafa jikinta gaba ɗaya, duk inda hannunsa ya taɓa gashin saniyar ya zama shekara guda, adadin wannan zai yi. Sai ce da mala'ikan ɗaukar rai, to kuma wannan ya ƙare fa? Sai ce sai mutuwa. Ce to na haƙura, rashin kuma zan ɓata wa kai na lokaci. Sai ya yadda.
Wa amma qissatu Sulaimana wa ma haka fiha ahlut tafasiri min zambihi wa qawluhu wa laqad fattanna Sulaimana wa ma'anahu ibtilainahu ibtila'uhu.
Wa amma qissatu Sulaimana, amma qissa annabi Sulaimanu alayhi salam, wa ma haka fiha ahlut tafasiri min zambihi, da abin da ma'abota tafsiri suka haikoto na zunubinsa.
Wa qawluhu laqad fattanna Sulaimana.
walqad Da fadarsa fatanna Sulaimana.
Fa ma'anahu ibtilainahu.
Ya fa anasa mun ibtalaina, mun jarrabe shi.
Wa ibtila'uhu ma hukiya an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la dufanna laylatan ala mi'ati imra'atin aw 99 kulluhunna yatina bi farisin yujahidu fi sabilillahi.
Yace ibtila'uhu din shine ma huki anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, abin da aka yi kwato da annabi mai tsira da wancan Allah ya ce annabi Sulaiman ya ce la adu hannan lailata ala mi'ati imra'a, yana da mata da aure sun kai 100, sai ce yau a daren nan duk sai na sadu da su, aw tis'in wa tis'ina, ko kuma 99, kulluhunna yatina bi farisin, ko ce sai ta samu ciki, za kuma ta haifi barde yujahidu fi sabilillah, da zai jihadi na yaƙi wato akan tafarkin saboda ɗaukaka addinin Allah.
Faqala lahu sahibuhu qul insha Allah falam yaqul.
Wato sahibu sai abokinsa ya ce, wai saka ce ko Asibu dan Barhaya ne ko kuma qarinu nasa, dan kwana da qarin wanda Allah ya hada shi da shi, ya ce wataƙila shi ne. Annabi Sulaiman ya salamu falam yaqul, da ya ce la adu hanna laylata ala mi'ati imra'atin kulluhunna yatin bi farisin yujahidu fi sabila, sai ce kace insha Allah, sai zama bai faɗa ba.
To falam tahmil minhunna
illa wahidatun, ya yi biya buƙatar amma ba wacce ta samu ciki sai ƙwaya ɗaya.
To ja'at bi shikkin rajulin.
Sai ta zo bi shiqqi rajulin, ta zo da yaro wato ba cikakken mutum ba, kusan ba shi cikakken lafiya, kamar kusan rabi ma yake.
To. To qala annabi sallallahu alaihi wasallama wallazi nafsi bi yadihi law qala insha Allah lajahadu fi sabilillah.
Jahadu fi sabilillah. Annabi mai tsira da wancan Allah ce na rantse da Allah wanda raina ke kudurarsa, Da Annabi Sulaiman alaihi ya faɗi insha Allahu la jahadu fi sabil, da duk sai sun haihu, kuma kowace za ta haifi barde, da kuma sai sun yaƙin a wajen ɗaukar addinin Allah.
Qala ashabul ma'ani.
Abu san ma'abota ma'ani, wato fassarar hadisi, suka ce
wa shaqqu huwa al-jasadu allazi ulqi ala kursiyihi ina urida alaihi.
Ashaqqu shine huwa al-jasadu allazi ulqiya ala kursiyihi, shine wato jikin da aka jefa kan kujera Annabi Sulaiman hina urida alaihi, yayin da aka bijiran masa da shi.
To, wa hiya uqubatuhu.
Ita ce uquba sawmi hinatuhu da kuma jarabawarsa.
To, wakila bal mata.
Wata faɗa aka ce mata mutuwa Fa ulqiya ala kursiyihi mayitan, sai aka jefa masa gawarsa akan kujerarsa.
mayitan. To, wakila zambuhu hirsuhu.
Ala zalika zan huda ce hirsuhu ala zalika.
Ala zalika
wato kwaɗayinsa akan haka da kuma burinsa shine zambun kawai.
To, wakila li'annahu lam yastasna.
Lam yastasni, cha shi bai togaciya ba, bai ce insha Allah ba.
To, limastaghraquhu min al-hirsi.
Domin yanda kwaɗayin haihuwar ya riga ya sha kai, wato ya mallake zuciyarsa.
To,
annabi ne, yana da ƙarfin hali, yana da wato imani da Allah. To ko bai faɗa ka ba ya san abin zai yiwu. To amma in ya ce insha Allah tabarrukan wa tayammuna, shikenan kawai, dan samun albarka ne. Amma dan ya zama jarabawa saka ce sai ya manta. Da wancan yemar magana sai wani abu ya ɗauki hankalinsa bai faɗa ba, ba ganganci ba, amma duk da wannan sai aka fito da wannan ya zama ibtila'i.
To, wa galaba alaihi min at-tamanni. Wakila ubatuhu an suliba malkuhu.
Wata wadda aka ce ukuwa shine sulube mulku, an sance mulkinsa.
To, wa zambuhu an ahabba bi qalbihi an yakuna al-haqqu likinanihi ala hismihi.
Wato wa zambuhu, wata faɗar aka ce wai an karɓa an cire mulkin, amma shewa shi ya faɗi Ali ya ce wannan ba gaskiya ba ne, mulkinsa ba wani abu ya same shi ba. Da aka ce ya shiga ban ɗaki kafin ya fito wani aljani ya zo ya kama da shi ya karɓe zobe, da ya fito suka ce ba su gane shi ba, sai da aka samu kwana 40 aka wani ce ai ya wuce wannan matsayinsa a annabi ko mai daraja mursali, Allah ba za ka Allah ba zai sallar aljan a kansa yi masa wannan ba. Aka ce zangon shine annahu an ahabba bi qalbi an yakuna alhaqu li iktanihi
Liktanihi ala
ala kasmihim. Aka ce hitunu shine wanda yake da dangantaka da mai ɗakin mutum, ko mahaifinta ko wanta ko ƙaninta ko abokin wasanta ko ƴan mazazar, hitunu kenan. Sai aka ce a cikin matansa alayhi salamu akwai wacce take ɗan uwanta an yi shari'a da shi, yana gaban mulki, shari'a zai zo gabansa. Wai sai ta roƙi Annabi Sulaiman alaihi salam, ta ce yana son a yi masa da rahama a dubi abin nan. To wai sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya so a ransa ina ma an aka zo Allah ya ba wa wannan din nasara. Sai aka ce wannan aka yi zama khilaful aula a gurin annaba alaihi salatu wassalam, ba yi ba ma, amma zuciya ta so a ce Allah ya sa shine bai nasara. Ya hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin.
Wakila ukiza bi zambin qarafaha
ba'dahu ba'd nisa'ihi. Wata ba ka ce ukiza bi zambin, an kama shi ne, an riƙe shi ne da laifin da ba shi ba, qarafahu ba'd nisa'ihi, sashen matansa ne suka aikata. Akwai ɗaya daga cikin matan da shi ma suka faɗa bai inganta ba. Ita ma da ya yaƙe su ya same ta ya gama kyakkyawa, ya zo da ita gida yana son ta, sai ta ita ne tana kuka, menene? Ta ce ai tun da aka karɓa mulkin ubanta aka kashe shi aka tafi take son a yi mata butun-butumi na uban. Wai shine sai yasa aka yi mata butun-butumi na uban, aka ɗinka riguna, aka naɗa rawani, aka yi masa, take kallo. To ashe sai ta dinga samun lokaci take zuwa tana sujada tana gaida wani. Sai Asib dan Barha ya ce masa to ka kula da wanda yake faruwa a gidan kafa, ana kobota wa gunki.
Nabi Sulaiman alaihi salam zo ya gani, shine ya kakkarye gunkin aka ƙone shi. To wannan da ta yi shine abin da Allah yake nufi da ga abin da ya faru, cewa an masa ba shi ya ba.
To wala yasihu ma naqalahu al-akhbariyuna min tashabbuhi shaytan bihi wa tasalluqihi ala mulkihi
ala mulkihi wa tasarrufihi fi ummatihi bil jawri
wa tasarrufihi fi ummatihi bil jawari fi hukmihi.
Yawa ce la yasihu ma naqalahu al-akbariyun, malaman tarihi masu ba da labari masu kissa, abin da suka ciro suka ɗauko bai inganta ba, ta wato surantuwar shaidani bihi, wato shaidan ya shiga irin ta Annabi Sulaiman alaihi salam, ya kuma tasalladu akan mulkinsa, ya samu mulkin ya shiga hannunsa, da kuma tasarrufihi fi ummatihi bil jawri, ya dinga tafi da mulki a al'umma Annabi Sulaiman alaihi salam da zalunci fi hukumihi a cikin hukuncinsa.
Li'anna shayatina la yusalliduna ala misli hadha.
Domin shaidanu ba a sallada su abu samu wato irin wannan manyan mutane irin Annabi Sulaiman alaihi salam, shaidan baya salladuwa a kansu.
Wa qad usima al-anbiya min mislihi.
An kare annabawa daga kwatankwacin wannan.
Wa in su'ila lima lam yaqul Sulaiman fi qissati Insha Allah.
mazkura insha Allah. In aka tambaya aka ce saboda mai Annabi Sulaiman alaihi salamu bai ce insha Allah ba,
To fa anhu ajubatun.
Akwai amsa.
To ahaduha ma ruwiya fil hadisi sahih annahu nasiya an yaqulaha wa zalika la yanfuza muradullahi.
Yace ɗaya hujjar shine ma ruwiya fil hadisi sahih, abin da aka rawaito hadisi ingantacce, annahu nasiya an yaqulaha, manta ya faɗi wannan kalmar, amma ba abin da ya sa ya manta liyan fuza muradullahi, domin burin wato manufar Allah ta tabbata cewa ba za a samu wayannan din ba, shi yasa kawai aka yi haka. Domin idza nazala al-qada'u zahaba al-lubu amal basar, in qara'i zai sauka duk hankali sai a tafi, sai bayan abin ya afku sannan hankalin kowa zai dawo.
Wasani annahu lam yasma sahibuhu wa shugila anhu.
Hujja ta biyu kuma annahu lam yasma sahibuhu, bai ji magana da abokin nasa ya faɗa ba, wa shugila anhu, kuma ya shagala ga wani abin daban. Shine wannan, sai mu tsaya a nan.
Alhamdulillah.
Ba wata tambaya za a sake dan me ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wai shin san duniya yake ne yake sa ba shi mulkin da ba taɓa samun irinsa ba? Wanda bai san duniya ba wanda zai nemi ci a bashi mulki ka ta fare wanda babu irinsa. To shi ma alkali zai yi bayanin dalilin da ya yi magana akan haka, ba san duniya ba ne. To kafin na tsaya, jiya na yi magana akan shigo-shigo ba zurfin Iblis, ya ce yana sa mutane sabon annaba da sama duk abin da yi suna iya ƙoƙari su ga sun yi kamar wannan. To a na baya kuma in jagora yana yin wani abu sai na ba su ce ba za su iya ba. To dole sai na yi ƙarin bayani a nan domin ka a samu kuskure. Idan lafiyayyu ne, wana da cikakkiyar lafiya, ba shi da wata rashin lafiya, kuma yana da ƙuruciya da ƙarfi, to in yi wannan shaidan ya ja shi. Amma idan yana da larura to ba zai iya ba, wannan uzuri ne. Wani yana da ciwon suga, wani yana da hawan jini, wani yana da kaza, ba su irin wannan in ya ga lafiya yayi ce ba zai iya ba, yayi daidai, wannan baya cikin shigo-shigon Iblis. Ko kuma shekarunsa sun kai abin da mai ƙarancin shekaru ƙuruciya zai yi ba zai iya ba, shi ma in yi haka ba shigo-shigo ba zurfin Iblis ba ne. Sai kuma da na faɗi samul wisali, nake ce a yanzu za ka iya cewa sai ka zo sahur ka yi, shi ma ba zan ce a Ramadan ba. A irin azumi da izama na nafila mutum yake so ya yi samul wisali, in ya zo shan ruwa sai ya zarce sai asuba in ya so ya sha ruwansa. Amma a Ramadan ya yi yanda ake yi, dan kar mutum zai zama irin ta wani da aka taɓa yi, ina jin ko ya rasu ne shi ma da a nan unguwar nake ganin sada daman aka kwan uku azumi zai gan shi da yana ya kumuriya da goransa kura ya mun sallaci daman kwana uku yake a haɗe, sai kwana uku yake da an ce an ga wata shi kenan zai ci gaba.
Rana ta faɗi ba zai sha ruwa ba, gari ya waye sake tashi da azumi, ya sake tashi ya kwana uku shi ke zai ga da shi yana askin sakura. Dama wanzami ne ya cika bakinsa da gore kuma yana ci mun sallace sai Allah kai mu baɗi. Ina jin ko ya rasu ne yanzu ko ai dai sananne ne a unguwar nan, a nan aka yi shi ai. Ai ba mai nisa wuce ba, dan mun san shi ai. To kaga wannan ba a yi ba. Shi in ya gama shi ai ya gama azumin sa, kowane ɗaya kwana 10 ne. To Allah ya raba mu da sharri shi da Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.
Makoci ko zaman rayuwa yau da gobe, to algatu mala, idan mutum ya samu kansa a cikin wannan irin ibtila'i, yaya zai fuskanci abin domin ya zame masa wato alhairi a rayuwarsa? Salamu alaikum.
Ai shi ibtila'in aka faɗa maganinsa ɗaya ne tak, mutum ya haƙuri. Da awan za a yi haƙura shi kenan. Dama da shi yake cin jarabawa. In bai haƙuri ba to ba zai ci nasara ba. Amma ya haƙuri shi kenan. In ko mutum ya ankara ya lura, wato abu ɗaya ne ke sa mutum ya haƙuri, shine ka sani babu wani abu a duniya da yake dawama. Yanzu ba a dare muke ba, yan awanni za ka tarar ba dare, komai haka yake tafiya. Za ka in mutum ya haƙuri ko ya zama na mai masan ba shi ko kuma shi ba shi, shi kenan magana ta ƙare. Amma in ya rashin haƙuri sai ya faɗi ko ya zo ya ji kunya gaba. Duk abin da aka ɗora mutum haƙuri zai, to da shi ake nasara. Na? Duk abin da ka sani in dai rayuwa ce, to babban sinadarin nasara ta haƙuri. Babu abin da za ba wannan sinadarin zai fita a yi nasara. Wa'annan nasara ma'a sabari shi kenan. Rayuwar iyali ba a nasara sai an sa sinadarin haƙuri. Sai mijin ya haƙuri da matar, sai matar ta haƙuri da mijin, sai uba ya haƙuri da ɗa, sai ɗa ya haƙuri da uba, sai wa ya haƙuri da ƙani, ƙani sai haƙuri da wansa, sai almajiri ya haƙuri da malaminsa, sai malami ya haƙuri da almajirinsa, sai mai mulki haƙuri da talakansa, sai talaka ya haƙuri da mai mulkinsa. Duk abin da ka sani sai wannan sinadarin ya shiga tsakanin mutum da Allah ma sai wannan ya shiga. In babu ba za a yi nasara ba. Ana azumi da rana ta zuwa bakin ka ya bushe kuma ka haƙura, ai sai an yi haƙuri. In babu mutum zai ci abincinsa ai ya sha ruwa ko ya ɗora masa wani abu. Ga kuɗi yana gani za a samu wace wace, amma shari'a ta zo ta gindaya cewa in an yi kaza haramun ne kaza, dole haƙura. Yana sabawa kuma zai samu kuɗin, amma alaƙarsa da Allah ta ɓaci ko ba zai nasara ba. Shine duk abin da ka sani a duniya in dai nasararsa ce to sai da haƙuri. In babu haƙuri shikenan, ko yaƙi yaƙi da haƙuri ake nasara. Dan shi yasa ake ce ash-shaja'atu sabru sa'ati. In ana bugawa tsakanin abokan gaba ana yi ana yi, ko yana jin wuya, yayin da ɗaya karaya da sai a ɗaure shi. Wani shi ma wancan ya gaji, shi ma ya gaji, amma in ya ɗan yi haƙuri wancan yana gaza nasa haƙuri zai ɗaure shi, ya zama bawansa. Haƙuri ne, komai da shi ake nasara.
Allah ya saka da alheri.
In mutum zai yi sai ya haƙuri, ya tabi yana yi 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 har ya kai ga abin da yake so. Amma ba sa haƙuri ba sai kuma sata jaraba ta shigo, sai ce da zuci kuma bai kai lokacin za a yi ba ko sai ce zai yi. To ana yin haka shi kenan. Saboda shi haƙuri dangogi ne. Akwai haƙuri na ka dasa abu, kana buƙatar ka girba. To idan lokacin girbin bai yi ba ka girba, to ka asara. Dole haƙuri sai ka zauna an kai gaɓar da ake so a wani abu. Kaga lokacin Annabi alaihi salam ya zo aikin haji, ya zo umra, aka hana shi alaihi salam, aka yi yarjejeniya sai baɗi idawo. Alaihi da yawo baɗin, ai umrar da da ɗawafin da sallar duka gumaka ne 360 a kewaye da Ka'aba, haka yi ba bai kula su ba, saboda abin da aka dasa lokacin girbinsa bai ba. In aka taɓa abu zai kare, sai haƙura.
Amma ranar ta fatahu Makka fa me yayi? Kawai aka zai masa wa qul ja al haqq wa zaqal ba, ina nuna shi da sanda sai kif duk aka cire su gaba ɗaya. Aka tura Khalid je cire Uzza, duk jaziratul Arab sai da aka ji karar shedan din cire ta ce ku faranaki lago faranaki, lokaci yayi. To duk ran da lokacin abu bai baka yi to faɗuwa za a yi. Haka yin akwai taku 100 lokacin yin 10 yayi kai, in na 11 bai ba kana taka zai rubuce shi. Haka yake haƙuri. Eh, amin. Allah taimake mu. Amin.
Da kuma irin abin da Allah ya kaddara ya faru na sha'anin abin da yake an fitin da shi, malam yake gawa cewa to ba wani abu ba ne, shine shi Annabi alaihi salatu wassalam ya ninninka shi, amma kwarjini da abin da muka riga muka ji an faɗa don kada tsawaita. To wannan ya sa in tuna mana 'yan kwanakin baya karatu ya kwararo Baba Shehu nan aka yi abubuwa masu girman gaske na kasa haƙuri. To yanzu gashi Allah da ikonsa malam baya nan muka yi wancan, sai gashi an fito mana da abin da wata sigar da keke an kai makura ƙwarai da gaske. Abin da yake ce mana shine bayan Allah suna da matsayi ƙwarai da gaske. To me malam yanzu ya faɗa? Ya ce ba su annabawan ba, wanda duk Allah yawa kadari ya bi Allah, zama mai ibada, yana tare da Allah, Allah na tarfa masa irin wannan abin na kurjini da makamantansu. To abin da ke so in tuna mana shine a nan gurin nake gama cewa mun yi tafiya 'yan leman Baba Tijjani gashi da ransa yake gama mana cewa wallahi sai da ya rantsi har da ce sai ya rasu me ne rantsuwa, ya ce mai gidan nan Allah ya rarra masa rahama, Allah ba shi karamar lahira, in ya fito ya haka ya dafa ƙofar rumfa haka ya tsaya, ba wani baligi da zai iya shigewa, babu. In ko ga an shige to yara ne kanana. An san na faɗi wannan ko? To yanzu bayan
To alaga wata mala, yanzu idan aka yi rashin sa'a mutum ya mari mutum ko ya rankwashe shi ko ya ɗan ture shi sai wannan mutumin ya mutu, to za a zartar mai da hukuncin kisa kenan?
To shi na Annabi Musa alaihi salam so ake nuna mana mu'jizar annabta, daraja ce da yake da ita har ta kai wannan, ko ba a ce laifi ba, aka nuna masa ga abin da ake so a yi, mala'ikan rai bai yi wannan abin ba, to aka gaya masa yadda ake so, yadda aka yi ma bayani sai ya yadda. Wannan shine daraja ta annabta da mu'jiza ita ake sa nuna mana a wannan. Amma maganar hukunci a hajjin bankwana, Annabi alaihi salam a nan baɗana orana da ya kuɗu ba sai ce wal amdu qawat, kisan kai na ganganci qawat kisasi ake, wa shibhul amdi ma qutila bil asa wal hajar wa bihi mi'atu ba'irin faman zada fa huwa min ahli al jahiliya. Wanda aka yi duka da sanda ko aka sa dutse aka yi jifa, in ya zama tsautsayi mutum ya mutu, to ba za a kashe wancan ba, ba a kisasi, sai dai a biya diya. Annabi alaihi ce raƙumi 100, wanda ya wuce raƙumi 100 ya zama ɗan jahiliya kuma. Saboda haka irin wannan in suka faru, ko wanda mai ta rankwashi ko ya yi wani mari haka a tsautsaye ya zo aka faɗa aka mutu, to ba kisa, sai dai a biya, dole sai an biya diya. Shine.
Karam kallahu cikin al'amarin Annabi Yusufa da yake cewa inna rabbi ahsanul maswaya, so nace alaga wata mala, ashe mutum yayi butulci ga wanda ya kyautata mishi, nace ba kyau kenan ko mala?
A ƙwarai kuwa, mutum a yi masa abin arziki shi kuma ya saka da tsiya, ai ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Mutanen kirki ba sa raina alheri, duk wanda ya musu alheri to suna kallo kuma za su saka da shi. Amma idan aka yi alheri mutum baya gani ya raina, to na baya cikin mutanen arziki, ba mutumin kirki ba ne, ba shi kuma da siffa da za a yaba. Wanda aka yi wa alheri ya ga girman alherin, to wannan shine daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi salamu, yu'azzimu ni'imata wa inda qat ni'ima, ko ruwa zai sha alaihi kaga wani dan tsinke haka ko butaci ko kankansa ka cire, sai ya gode maka alaihi salam, kuma sai maka addu'a. Wannan baya raina shi alaihi salam. Ko a jiki a ga wani tsinke ko gashin tinkiya dan sauka a fuska mutum wa Annabi haka ya cire, Sai ya masa dace da shi jammala kallahu. Sai ga Allah ɗan sau sai mutum shekara 100 da kyau ga kan wannan kalmar da ya masa. Ba a raina alheri. Wancan mutum ya butulci ba mutum ba ne, Allah kiyaye mu. Allah dai ana son yara a dinga tarbiyyantar su akan ganin alheri. Duk wanda ya maka alheri to ya mallake ka. Kai ta ƙoƙari ka ga cewa ka saka alherin nan da alheri ba ka raina shi ba. Sannan a cikin alheri ana so ka dinga duba matsayin abu in aka maka. Misali, lokacin da kake ta tsananin buƙata, komai naka ya tsaya ba za ka kai gaci ba, sai an samu 10,000 ita ce za ta warware maka matsalan. Ba haka ba komai da ka sa a gaba na rayuwa zai kare. Sai wani ya ɗauko 10,000 ya baka, sai buƙatar ta biya, ka zama mutum. Sai ka kai matsayin da za ka yi kyautar miliyan 100 ma. To ran da ka ga wancan bai maka komai ba, to mutum ba mutumin kirki ba ne. To dan ya bani 10,000 yanzu ba sai ba shi miliyan 100 ba, to ba mutum. Anan ba mutum ba ne. Kullum in za ka ba shi miliyan 1000 za ka ga ta baka masa komai ba, domin shi zai rayu ba miliyan 1000 ka kai ko da ba dubinsa da baka rayu ba. To aka so a koya wa yara sanin irin wannan alherin. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An faɗi akwai almuhaqqiquna min alfuqaha'i. To menene bambancin su da alfuqaha'u kawai? Assalamu alaikum.
Ya ce muhaqqiquna ai wato masu tantance abu su bi shi tinkan tinkan shine wannan. Za a bi abu daki daki. A bari baka misali da fiqhu ko? Aka ce man sallaya wa huwa yudafi'ul hadasa a ada abadan, ya sake sallah. To wannan kawai sun faɗe shi a haka, amma muhaqqiquna sai suka ce a'a, in sallahu ya dafi'ul hadasa sai an duba. Da yake da ijira yana matse bayan gari in ko bawali, me ya gaza a sallar? Idan sallar tasa duk abin da ake so na farilla ya cika, na safai da arkanu duk sun cika, amma dai ba nutsuwa sosai, to sallarsa ta yi. Amma idan ya je yin wannan sai ya kasa cika farilla, to ba sallah. Amma ya kasa cika mustahabi, sallar tana nan. So da ka rukunan sallar da ayyukan cikinta su zaka duba. To mu haƙiƙuna wannan suke dubawa. Sai an bi dalla dalla dalla, an bi kowace ƙofa kurfa kurfa ake yanke hukunci. Shine kamar misalin na faɗa, na ce bule yana wa mutane wato shigo shigo ba zurfi, wannan kawai jazafan na faɗa. Amma ka'idar mu haƙiƙuna shine ce in mara lafiya mai kaza mai kaza ban da shi, mai shekaru kaza kaza ban da shi, to mu haƙiƙuna shine matakan da suke ɗauka, shine wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar bata shafi maudu'i ba, amma ya ce ya ji karatu mala ya ce kada mutum ya yi aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. Ya ce to ya kasance mahaifinsa duk sun rasu, to sai ya ɗauki niyyar yana yi musu istighfari kafa 1000, ya yi salati kafa 1000, da niyyar istighfarin Allah ya gafarta musu zunubansu, shi kuma salatin Allah madaukakin sarki ya daga alƙadarinsu. Sannan kuma sai sake yin wani salati 1000 da istighfari 1000 ga al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Ce to hakan daidai ne a shari'a ko kuma ba daidai ba ne, dan bai taɓa jin wani malami ya ce a yi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda Annabi alaihi salam ya faɗa wa sahabbai lokacin da mahaifin wani ya rasu akan biyayya iyaye, sai ce abinda yake kanka al-istighfaru lahum wa du'a'u lahum, ai musu istighfar, a nema musu gafara, shine Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Wannan ita ne sigar da ake musu. Sannan addu'a lahum, sai kai musu addu'a ce Allah ka daga alƙadarin su, ka kusanta su ga Allah subhanahu wataala, ka kusanta su ga manzon Allah sallama, Allah ka hore musu yaddarka, Allah ka shigar da su aljanna. Ɗiban farko ayarin ma'aiki sallama shine du'a lahu. Sannan kuma da san masoyansu, duk wanda ka ga masoyinsu ne to kuma sai ka so shi. Kaga shine na uku.
Sannan da kuma sada zumuncin da in ba su zumuncin ba zai tafi ba. Shine na huɗu. Abu biyar ne, wataƙila na biyar ɗin ya kwanta mu. Akwai wannan addu'a, istighfari, sada zumuncin su da kuma ƙaunar masoyansu da kuma zartar da wasiyarsu, shine na biyar. In sun yi kayi. So da haka sadaka za ka dinga yi, ka ware wata rana a wato ka ajiye zai maka lazimi kullum in ta zo sai kai wannan sadaka, ko ana ruwan sama ko tafiya za ka wani gari sai ka bari a yi wannan. To za ka yi wannan. Sannan akwai sadaka mai gudana, gina masallaci haka, rijiya, sai ƙur'ani ka bayar, biyan kuɗin makaranta, yi akan waɗannan abubuwan nasu. In ka yi salatin annaba sai ka roƙi Allah ya ɗaga ƙadarinsu. In ka yi nemi gafara kai istighfari sai ka roƙi Allah ya musu gafara. Wannan haka ake yi. In kuma wani abu ka karanta na Qur'ani ne kana ce ka ban musu ladan, sai Allah ya karɓa ya rubuta musu. Wannan ana yi. Wannan biyar ɗin ya kamata ya kula. Wala umma annabi alaihi salam ana yi mata addu'a zai ci gaba dai. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.